Masoya.
Masu sauraron mu, mun zo gabar da mukan saba ɗauko maudu'ai domin tattaunawa tare da 'yan uwa abokan aiki. Daga ƙarshe ba ku dama ku shigo domin tufa albarkacin bakin ku. Kamar yadda muka ɗauko kusan makonni 2 ko kuma in ce 3, ina da tun kafin sallah ko muke tattaunawa akan wannan wato batu.
Mm, tun kafin sallah.
Magana ce dai akan ɗan shawarwari da kuma gyara wanda muka yi ƙoƙarin bincikowa domin a bawa su iyayenmu mata ko kuma ci 'yan uwanmu mata ko kuma ci wancan jinsi na mata wanda muke ƙoƙarin ganin sun hau layin da za su setu domin a rage abubuwan da suke faruwa, musamman na irin yanda su a kullum su ne suka fi riska kansa a cikin matsaloli da tashin hankali da ƙalubale irin na soyayya. To idan waɗannan abubuwa da muka ɗauko wanda malamai masana wannan lamari na soyayya suka yi bincike akan shi, suka yi maganganu a kai, matuƙar kina so ki ƙoƙarin kaucewa waɗancan matsaloli, shiga ƙalubale, shiga tashin hankali, ki rasa ki rungumi katafila waye dai duka dai saboda soyayya ko ɓacin ran soyayya. To sai suka ba da shawarwarin da idan kika yi ƙoƙarin bi a wannan zamanin, shawarwarin nasu, musamman yadda mata suke ganin kamar wayewa ta zo, ba kowace ce take ƙoƙarin ta kiyaye wannan abun ba.
Mm.
To amma idan kika kiyaye wannan abun din, to kuma zaki tsira daga wancan matsalolin da suke riskan masoya.
Mm. Sosai kuwa.
Sai dai tun farko, kamar yadda a makon farko na fara miki tambaya, na ce a wannan lokacin wace ce a cikin ƙawayenki kika sani wadda take da saurayi guda ɗaya, wadda ke da kanki kin
Gaskiya abu ne mawuyaci.
ɗan jinjina? Ba za a ce babu ba, ana samu, musamman waɗanda suke da jajirtattun iyaye, musamman uwa mace, domin uwa mace a wannan ɓangaren ta fi uba namiji taka muhimmiyar rawa wajen ganin ta sai ta ita ta tsaya ta yi abu guda ɗaya.
Mm. Amma dai ba su da yawa. Mm.
Yan shi namiji umarni zai bayar kawai ya fita. To ita yauwa bai san me yake gudana gida ba in baya nan.
Bai san me ake yi ba.
To babban abin shine matakin farko, in kika yarda da cewa zaki iya tsaye da saurayi guda ɗaya bisa ga la'akari da abubuwan da duk muka zayyana bisa ga bincike na masana, har muka zo kan abu na huɗu kenan, wanda shine mai matuƙar wahala, shine ki zama mai bin shawarar iyayenki da neman shawarar sakan harkar soyayyarki.
Mm.
Kada ki bi shawarar kawaye ko saurayi ko bin shawarar zuciyarki, wanda musamman wannan lamari na bin shawarar kawaye ko kuma saboda kina wa saurayinki son in babu shi ba za ki iya rayuwa ba, shikenan duk tunaninsa in ya zo ya dora miki ko sai ki ɗauka ki tafi da shi.
Mm. Na'am.
Wanda daga ƙarshe a cikin kaso mafi rinjaye na irin wannan matan masu yadda da irin tunanin samarinsu, sukan tsinci talata su ba ma a Laraba ba, sukan ganta alhadi.
Mm.
Alhadi.
Eh, a ƙwarai da gaske ma kuwa, ai alhadi suke ganin ta, domin a bincike da hujjoji masu girma sun tabbatar da matakar zaki dinga bin shawara ko umarnin saurayin da kike tare da shi don kina tunanin wai kina son shi, ko kina tunanin ya kawo kuɗi, ko kina tunanin an sa muku rana, zaki dinga bin shawarwarinsa ko bin tunanin kwakwalwarsa, to a ƙarshen ƙarshe ke ce zaki zo ki kuka watakila ba hawaye.
To, ka gani ba ma a Laraba ba, Lahadi ake tsallakawa. Bin shawarwarin shi. Mm.
Domin a yi haƙuri, kullum ina ba da haƙuri in za mu ɗan faɗi gaskiya, domin idan aka tafi wani ɓangaren mutum wani tsakani da Allah zai zo yana son ki, amma ba kamar yadda makon da ya gabata Malam Abdullahi ya magana, kuma magana ce ta masana, in dai za a keɓe tsakanin mace da namiji, to na ukun nan shedan ne. To idan aka keɓe ɗin nan, shedan din ya shigo kuma, saboda ke kin yarda da shi, kina so ki yi masa duk abin da yake so saboda kar ya gudu. Kin san irin wahalar da kika sha kafin ki same shi ya zo ya ce yana son ki zai aure ki, saboda haka bari ki bi duk irin tunanin kwakwalwar shi saboda kar ya gudu. To a irin wannan bin tunanin kwakwalwar tashi, in shi ya tasiri akan ku, za kuma aikata abin da tarbiyya bata amince da shi ba.
Mm.
Daga lokacin kuma da ta kasance, to shi kuma fa ya gama shafin ki.
Tunda shi dama abin da ya sa zai ɗora ki akan wancan shafi kawai daidai da buƙatun zuciyar shi ne.
Eh,
Saboda haka duk shawarar da zai baki zai baki ne daidai da abin da yake muradi.
to makon da ya gabata sai muka zo kan wannan gaba mai matuƙar muhimmanci, inda su masanan suka dunkule abu guda uku zuwa huɗu a cikin waje ɗaya. Suka ce ki zama mai bin shawarar iyayenki da neman shawarar su akan harkar soyayyaki. Matakin farko kenan da suka faɗa, wanda abu ne mai matuƙar wahala a wannan lokacin ki ga mace budurwa tana shawartar iyayenta akan abin da ya danganci lamarinta na soyayya. Sai na biyu suka ce kada ki bi shawarar ƙawaye. A matsayin ki na mace da take da saurayi kuke yin soyayya, to kar ki da ki bi shawarar ƙawaye, gwanda ki tuntuɓi mahaifiyarki ki shawara da ita, ko kuma kina da yaya uwa ɗaya uba ɗaya, ki je ku shawara da ita. Wannan shine mafita. Na huɗu a cikin abin da suka dunkule suka ce kada ki bi shawarar zuciyarki ko kuma shawarar saurayinki. Kada ki bi shawarar zuciyarki, ma'ana kada ki zama ke ce linzamin kanki, da abin da kika tsara kanki kawai shi zaki bi. Ka san mata da yawa suna da tunanin cewa da ta zarar ta kai shekarun da ta fara girma, to tana ganin ita kaɗai za ta iya wa kanta komai.
Mm. Mm.
Wani abin da ya kamata ta gaya iyayenta domin su bata mafita, sai ta ga cewa ai gwara ta riƙe wannan abin a zuciyarta, ai ta kai munzali.
Za ta yi wa kanta maganin
Za ta iya wa kanta magani, wanda daga nan kuma ana samun gagarumin matsala. To wannan shine abu na huɗu, ko kuma ce na huɗu da muka tattauna a makon da ya gabata, wanda a wannan makon Malam Abdullahi da Shamsiya za mu shiga batu na biyar, wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin, musamman a lokacin nan da aka ce wai, ba a baki na ba, ni ma wani naji ya faɗa, wai mata suna kwatan saurayi. Shamsiya, haka ne? Ke ce mace. A'a, ban gane to ba. An ce yanzu akan yi wuf.
A yanzu duk wanda ta yi wasarere da abinta, ba wai 'yan mata ba, har matan auren ma, kika yi sakaci sai a miki kafa kawai.
Ka san na zo ta sara da suke yanzu. Aka na wuf da mijin wata. Ta ƙi adana shi.
Ko wuf da saurayin wata.
To a wannan lokacin da ake wannan gasa ta ja'in ja, kina gida da abinki, wata tana ƙwace shi a waje. Ko kuma
Dole sai kin jajirce.
Ko kina soyayyar ma da shi.
Eh, kika yi wasa sai wata ta danne.
Kina wasarere Yauwa, sai wata ta sambaɗe miki shi kawai a bagurin.
To sai suka zo da wani abu a nan gurin wanda a mataki na biyar, Malam Abdullahi da Shamsiya, wanda shi ma abu ne da yake taka muhimmiyar rawa wajen wargaza tunanin soyayya, wargaza zuciyar 'yan mata musamman a wannan lokacin, da kuma sasa cikin ƙalubale na soyayya. Abu na biyar din shine suka ce kada ki yarda a kawo miki gulmar saurayinki, ke kuma ki ɗauka ko ki kama zarginsa akan abin da aka zo a gaya miki akan shi. Sai dai idan kin yi bincike na adalci ko kuma kin gani da idanki. Magana ce guda biyu. Kada ki yarda a kawo miki gulmar saurayinki. Na san dole za a kawo. Dole za a kawo.
Za a kawo.
Dole za a kawo. To amma idan an kawo din, abin da suka ce shine, suka ce ke kuma kar ki ɗauka ki fara zargin sa.
Kowace ma za a kawo.
Domin da zarar an kawo miki a ce wani ai saurayin wance ne, a suna soyayya, shikenan sai kishi sai ya turnuko mata, shikenan sai a fara sai a fara zargi, eh, ai na gashi da wance kawai saboda yana soyayya da ke, shikenan ke kina tunanin cewa ba zai kula kowace mace ba ko da kowace irin alaka.
Ai na gan shi da
Kin yi kuskure, ba zai yiwu ba. Ko auren namiji take, ba za ki ce za ki hana shi mu'amala da wasu matan ba. Ba za ki ce kowane namiji dole in ya kula mace kawai soyayya suke yi ba.
Ba zai yiwu Gaskiya kam.
Wannan ba adalci ba ne.
Wani aiki ne zai haɗa shi da ita, wani wata alaƙa ce, wani abun ne muhimmi.
Ba adalci ba ne.
Saboda haka ba zai yi duk inda kika gan shi da mace kawai ki ce ke soyayya ba ce.
Babban makami shine ke ki yi ƙoƙarin kare matsayinki nan wanda kike tare da shi, kika samu matsaya zuciyarsa, kuma ki yi ƙoƙarin hurura wutar wannan abin a zuciyar shi ta yanda ba zai kalli kowa ba bayan ki.
Ko da ya ganta dai, sai kalle ta da abin da za su tattauna, matsalar aiki ne, matsalar kasuwanci, matsalar ta kawo a magance mata, a wuce wurin, shikenan an tafi.
Ko da ya ganta dai. A wuce gurin iyana. Amma idan kika ɗora kanki
ya zama na cewa ke kullun ke ce tunanin ki yake zuciyarsa, wannan shine ribar ki. Ya zama cewa duk inda ya juya ya juya ke zai tuno, ya farka daga bacci ke zai tuno.
Shine babbar ribar ki.
Me zai sa ya hakan shine sai kin kula da haƙoƙinsa a kanki.
Kwarai da
Yawwa, in kika yi wasarere, wa'incan da ba ma wata alaƙa ce ta soyayya tsakanin su ba, su za su iya rinjayar zuciyar shi idan har
Wannan shine.
Kwarai da gaske ma kuwa.
ke baki iya tattalin abinci.
To shine gaskiyar magana.
Kwarai da gaske.
Idan ya zama na cewa aka samu rashin sa'a, ke dama kuna yawan samun saɓani, kina bata masa rai, ana kaza ana kaza ana kaza, to dole dole idan yana mu'amala da wasu ko kuma kin gansa da wasu, ki rinka tunanin cewa anya ko ba kaza ne ke faruwa.
Kuma anan gun dogo, kafin kai sharhi akan wannan magana da ka ɗauko wannan magana na ana yawan samun saɓani, zan ba da wata shawara wanda waɗanda suke cikin soyayya yanzu suke kallanta da gaskiya a fuska ta fahimtar rayuwa, da matan da suka yi aure suke kallon abin a fahimtar rayuwa ba a fahimtar son zuciyarsu ba, za su san gaskiya na faɗa. Kuma wannan abin shine kusan ummul abayasin da yake kawo matsaloli da yawa a cikin rayuwar soyayya ta aure. Mata suna da wata ɗabi'a, idan kuna soyayya da su, ka yadda kana soyayya ko aka yi aure, to ita a tunaninta wasu daga ciki idan aka yi wannan lamari, to fa shikenan fa kai ka koma fa sai irin tunaninta zaka bi, irin tsarinta, irin tarbiyyarta. Ita wannan tsarin shine abin da kai zaka bi a lokacin da kake tare da ita, to fa ka zama mallakinta complete, ba ka da wata ƙofa an ba ta ba. Saboda haka duk abin da kai wanda ya saba tunaninta, to fa shikenan kai ka shiga uku, ka lalace. Wanda wannan abun shine ummul abayasin da yake fara kawo matsala, saboda namiji ba zai yi ki ce ki ɗabi'antar da shi kamar ƙaramin yaro ba. Ta ɓangaren soyayya ya kamata ki ɗabi'antar da shi kamar ƙaramin yaro, kamar jinjirin da aka haifa yanzu zuwa yaron da aka yayi. Ki ɗabi'anci namijinki ko saurayinki da irin wannan tarbiyyar ta kulawa da tarairaya. Amma irin ɓangaren ba da umarni ko a nuna ƙarfin iko ko wani abu, Ba zai yi kuma ki tarbiyyantar da shi a wannan ba. In kika yi haka, to wata a waje kuma tana can tana ba shi kulawa irin ta ƙaramin yaro.
Sosai ma kuwa, kuma a hakan kawai sai dai lokaci ɗaya ki juya ki ga ya koma hannun
Ya kamata ki san wannan. Idan ke kina tunanin yanzu kin aura, kina kafafa, ai in ya fita ma kina kiran shi, kina tunanin yanzu yana gurin wata, kana ina, kina tuhumar shi kowane lokaci, kina ta ɓata masa rai, kina yin abin da bai kamata ba, kina rura wuta Kullum ke da shi kawai, tunda yanzu naki ne kawai sai na ga dama zaki da shi.
Kina rura wuta ne a zuciyar shi.
To wata kuma tana can a waje, ita kuma tana ba shi kulawar ƙaramin yaro jinjiri ko kuma dan yayi.
Tausasawa.
Tausasawa.
Lallashi.
Lallashi.
To.
Tausayawa.
Yabawa,
To.
Yawwa, to ke kuma saboda kina ganin yiwa kin riga kin zama a ciki.
komai dai tana yi mai. Ke ai ke ce ya riga ya gaya miki.
To sai abin nan.
Ba kuma abin da yake sa namiji ya laushi, kowane ne dogo har haka hanni irin mace ki kwantar da kanki ki masa biyayya. In za ki kwantar da kanki ki masa biyayya, to za ki sarrafa shi.
To ai daga lokacin da kika masa biyayya, kamar kanki kika yi wa. Lokacin ne zai zama raƙumi da akala. Kin kwantar da kai kin yi biyayya.
Amma idan kika
Wato
Saboda haka shi kuma duk abin da kika ce, to a haka za a yi.
Akwai magana da magabata suka yi. A wani sahabi ne ma yake gaya wa yarsa cewa lokacin da za ka yi ta gidan miji, ya ce ta zama baiwa, ki zama baiwa a gare shi, shi kuma sai ya mayar da ke sarauniya.
Wannan haka yake.
Wannan shine ɗabi'ar namiji.
Wannan haka yake.
Lokacin da kika kwantar da kanki, ke masa biyayya, kike tausayinsa, ke lallashinsa, kika zama cewa ke duk wani abu akan faranta masa da abin da zai ji daɗi ba kya ganda, ki ta yi, to shi kuma a lokacin zai mayar da ke sarauniya.
Dogo,
To kaga ribar taki ce kenan.
Ga ƙaramin misali. Yanzu idan ka ɗauki jin kai da tausayi da tarairaya irin ta uwa ga ɗanta, ai abu ne mai girma. To idan ɗan nan ya girma, wa ya fi so?
Duk duniya ba wanda ya fi so kamar mahaifinsa.
Babu kamar ta, tun ma kafin ya girma. Tun kafin ya girma za ka ga motsi ɗaya biyu kawai mahaifiyar shi.
Har Ya kamata mu tattauna wannan batun.
To mu ɗan duba batun namu.
Tattauna wannan batun, doguwa.
Batun kawo gulma wajen saurayi ko?
Suka ce masanan suka ce kada ki kuskura ki yi wa saurayin ki ƙarya. Wato wannan wani abu na shiga daban.
Ka shiga mataki na gaba.
Na shiga mataki na gaba.
Kada ki yarda a kawo miki
Kada ki yarda a kawo miki gulmar saurayinki, ke kuma ki ɗauka ko kuma ki fara zarginsa saboda an kawo miki gulmarsa. Suka ce sai da kunna kin yi bincike na adalci ko kin ga abin da aka gaya miki da idan ki kuru-kuru muraran, sannan sai ki wani ba kai. Shamsiya, ke ce mace.
To.
Ya ce kalli wannan batu.
Ka san mata da yawa mu abin ya fi ƙarfi a wajen mu, 'yan gutsiri tsoma ba a raba mu da shi. To daga zarar wata ta hange ki kina soyayya ke da saurayinki, komai yana tafiya daidai, abu kalilan za ta sa muku ido. Duk lokacin da za ta ga wani gilmawa tashi ko wani abu da take ganin ita a karan kanta bata gamsu da shi ba, ko kuma tana da wata manufa na ta kawo tsaiko a cikin soyayyar ku, to za ta zo ta kawo miki gulma. Wata ma ba wai gani ta yayi abun ba, kawai za ta kirkiro ne saboda ta samu wata kafa da za ta kawo hargitsi da rashin samun nutsuwa soyayyar ku. Za ta zo ta gaya miki cewa ai wane yi kaza, na gan shi da kaza, na gan shi da wanci. Ke kuma kawai saboda rashin tunani, ana zuwa ana gaya miki sai ki ɗauka, sai ki hau fushi.
Shamsiya, a masa an gan shi.
Wataƙila ma ki juya mishi baya.
Shamsiya, a masa an gan shi, a ce muna soyayya yanzu a ce an gani da wanci, shikenan ba zan tsaya da wancan mai magana ba.
Zai yi ba gaskiya.
Sai a ce soyayya ce ko wani abu.
Wannan babban kuskure ne da mata muke yi. Ba zai yi ki ce duk duniyan nan yau ko matan shi huɗu a gida, a waje ba za ki hana shi hulɗa da wasu ba. Akwai mu'amala ta aiki ko yanayi na wani abu da zai kama, dole zai yi mu'amala da mace. Saboda haka ki ɗauke a ranki cewa ke lallai lallai ke kaɗai zai kula. Duk sanda kika gan shi da wata, kawai an samu tashin hankali sai zargi. To musamman idan a ce baki kai ga kin yi tunani, kin yi bincike, kin tabbatar menene ba. Ni ina ganin tun kafin a kai ga kan tunani ko bincike ko ki tabbatar, ki tsarkake zuciyarki, ki ɗauka cewa ke kaɗai ce. Duk wata mace da zai yi mu'amala da ita, ki ɗauka cewa ba soyayya ba ne ba, yanayi ne na rayuwa ya haɗa shi da ita. Idan kika yi haka za ki zauna lafiya, ban ma za a kai ga tunanin ki ɗauki mataki ko kuma ki fara zargi ba. Amma wannan zargin da muke sa a zuciyarmu, wani lokacin ma fa ba wai an gan shi ne da wata ko kuma wani abu ya haɗa shi da wata ba. Kawai rashin yarda da zuciyarmu take ba mu mata, sai ki kulla a ranki cewa lallai lallai kina zargin shi, bari ki ringa bincikar shi, ki gani me yake yi a wayar shi, in ya fita ina yake zuwa, in ya dawo ina yake zuwa, me yake yi a gida.
Irin wa'innan zarge-zargen gaba ɗaya ba su da amfani a rayuwarki. Kawai ki ɗauka cewa shi ɗin na kirki ne, tunda har aka wuce wa'incan matakai guda huɗu na farko. To ki ɗauka cewa kin amince da shi zahiri da baɗini. Babu ruwanki da yin bincike, babu ruwanki da idan aka kawo miki gulma ki ce ai haka ne gaskiya, za a zo a samu saɓani. Wannan abun duk ya kamata a ce a matsayinki na mace kin kawar da shi daga zuciyarki.
To, a Malam Abdullahi, duk da Shamsiya ta yi wata magana da ya kamata dan mata fashin baki. Ta cewa ki ɗauka cewa ke kaɗai ce a zuciyar shi.
Haka za ki ɗauka, saboda idan ba ki ɗauki hakan ba shine za a samu saɓani ai.
Misali ta bayar saboda ke zuciyarki ta samu natsuwa, ba wai ta ce lallai hakan ba ne ba.
Yawwa,
Yawa to.
Sannan ni kuma zan kalli abin ta wata fuskar daban. Abin da ya sa na ce zan kalli abin ta wata fuskar daban, na farko dai shi magana ta kawo gulma ko tsegumi ko tsurku ko ziga ko menene An fi kai shi ga mace.
Ko sharri. Gaskiya ne.
Yanzu ni ina tare da budurwata, ba ma a taba kawo min tsurkunta ba, saboda kai ba ka da fuska da za a
Ma zai tunkare ka,
Ba kama ba da ƙofar ba.
kawo ma yauwa, ba za a kawo ma ba. Amma ita mace, saboda kawaye suna da matsanancin kusanci da shaƙuwa da kawaye, sannan kuma tana da saurin karɓar abin da mace ta kawo mata ko da ba kawarta bace ba.
Dan ƙari a cikin magana ka doguwa. Shehin Malami Sheikh Malam Ibrahim Khalil, zan ɗan yi amfani da wata kalmar shi, wani ilimi da ya bayar a cikin shirin na tushen rayuwa. Ya ce babu wata halitta da ta fi wa ɗan uwanta hassada ko ƙyashi akan lamarin samun ci gaba ko wani abu irin mata akan batun aure ko batun na saurayi. Idan mace ta ganki da saurayi wanda ta kowace take sha'awa, ta kowa kyashi da hasada ganin cewa ke kina ke kina wannan matsayin ba ita ba.
Sosai ma.
Saboda haka idan ba Allah ta sa zuciyarta ba, sai ta raba ki da shi, kowa gware ya rasa.
To haka ne kaga sai ki karatun ta nutsu.
Wato Wato ina son na zo wata gaba ce da mafi yawancin mutane suna cikinta a dai wannan maudu'i din, shi wannan mataki na biyar ɗin da muke ciki. Wannan matsalar ta fi faruwa ga matan da suke sun samu samarin da magana ta zama magana mai ƙarfi.
Iyaye sun shigo kila amma sa rana.
Iyaye sun shigo. Wannan abun yana da matuƙar tasiri a rayuwarsu. Duk macen da take cikin wannan level ɗin yanzu za ta sani. Duk namijin da aka bashi mace ko suke soyayya ko aka sa rana ko aka yi waye, zai san wannan maganar da zan faɗa ko kuma wannan maudu'in daga nan aka fi samun 'yan gulma, daga nan aka fi samun 'yan tsurku, daga nan aka fi samun
Aka kai kuɗi ko aka sa rana. Daga nan ake fara samun damuwa. Da munafukai.
Munafukai, 'yan sa ido.
munafukai, daga nan aka fi samun masu ƙoƙarin su raba. Misali, wani lokacin ba wai zuwa za a yi ma a gaya miki cewa an gan shi a kaza ko an gan shi a kaza ko yana kaza ko yana kaza ba, a duka wannan duk Ba shi za a yi ba.
Ba haka ba ne.
Wasu tambayoyi za a jefa maki a zuciyarki kawai Sai su ta sa miki shakku.
Wanda za su sa miki shakku.
Kin yi birthday, wane ya zo kuwa? A'a, bai zo ba. Bai zo ba, bai zo ba. Ta hanya ko ya damu da ke?
Shikenan, an gama, an sallame ki.
Shikenan. Sai ki je ki ta sa wannan a zuciyarki. Anya kuwa ne ya damu da ni?
Bayan
Birthday bai zo ba. Ka gane ko?
Bayan ƙarshen damuwa gashi nan ya gama har ya zo an sa rana.
Yawwa, irin wannan tambayoyin za a rinka jefa miki. Ko kuma daga lokacin da aka ce an sa rana ko an yi waye, sai duk da namijin da zaki mu'amala da shi da mace da waye, wani ba hasada bace, a ɗabi'ar mutanenmu ne, sai a ta nuna miki cewa to fa kada ki ga kina zama da shi kuna soyayya faran faran, wallahi in aka yi aure ba haka ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Ai duk maza kaza ne. Ita ba tsawon shekarun da ta yi da shi bata taba samun matsala da shi akan wannan abin da ake gaya mata ba.
Sai yanzu.
Ba ma ta samu ba yanzu, a'a, ana gaya mata bai yin ba fa, amma ana gaya mata zai yi.
Kuma ka san masa ɗaukar shawarar kawa ko magana kawa.
Ana gaya mata zai yi. Sannan ana gaya mata cewa in ta yi aure kaza ne, in ta yi aure kaza ne, to tun daga nan sai ta fara tsanan shi. Saboda me? Saboda ana ziga ta cewa kaza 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 kaza.
Ko ta fara sawa kanta tunanin cewa to bari in zama boss, ta yanda idan ina masa da tsauri ko ina nuna masa wani mulki mulki haka, to fa dole zai shakka yin wancan abun.
Ko da ma a ce ki ƙoƙari ki ce na ainihi ni Kamalu na ai lafiya kalau.
Allah wayo Allah, lafiya
Ai ya gama mun komai, ke namijin To bai yin ba, amma za a nuna miki ta zai yi ne ai.
A gama komai.
Ai irin waɗannan ma ai Sun fi abin nan. Irin waɗanda suke shanye wannan.
To kaga idan aka samu ita ba ta da tunani, aka zo ana mata irin maganganun nan.
Sai a gaya miki cewa ai idan kina son ki rigakafin abin da zai faru kaza kaza zaki. Ai kaza zaki, ai namiji ba a nuna mashi irin wannan abu, kada ki ga wai an baki shi ko an yi kaza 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 kaza. To wannan abin sai ya tasiri a zuciyarta, ka gane ko? Daga nan sai ta rinka canza wa saurayin nata, ta rinka canza wa masoyinta, ta canza masa a ɗabi'u, ta rinka damunsa da tambayoyi, in aka yi kaza ya ake kaza, wai an ce an yi aure kaza ake, wai an ce kaza, an ce kaza, har zuciyarsa ta je ƙarshe.
Dole dai sai an ƙure shi, an tabbatar
Shi ma sai fara dawo da irin wannan abun, sai ya ji cewa ashe duk ƙoƙarin da yake na shekarun baya ko na lokutan baya, ashe gaba ɗaya baki fahimta ba. Sakamakon wancan ziga da aka yi miki ko kuma wancan karatu da aka ɗora ki, wanda watakila kwafi ne na rayuwar wata.
Aka ɗauko ake ƙoƙarin nuna miki ke ma ki irinsa.
Ko kwafi ne na rayuwar wasu, ko abin da ya shafa ga rayuwar wata ko wasu, ko wasu masoya ko wasu ma'aurata, sai a ce lallai idan Shamsiya ta yi aure shi zai faru.
Wannan ba haka bane ba, kuskure ne.
Ko kuma a ce lallai idan Dogo ya yi aure, abin da matar wance wane take yi shi ma matarsa shi za ta yi, ai ba ya adalci ba. To abu mafi mahimmanci shine duk lokacin da aka kawo miki gulma ko wata magana akan saurayinki, na farko idan kin san ke baki san shi ba, kawai dama baki san shi ba. Ba a yi to ba a yi, ba a yi ba, baki ji ba, baki gani ba. A faɗan da mahaifiyata take gaya min kenan tun ina yaro, ka ji ba ka ji ba, ka gani ba ka gani ba.
To ke ma haka zaki a
Shi ake gaya wa mata ma za su gidan miji, ki ji ki ji, ki gani ki gani.
Yawwa.
Amma kuma ai gani
Shine.
Idan ku kika gani, kuma kika ji.
take kuma ta ji sai ta yi watsi da duk wannan ki ji ki ganin, sai ta ji sai ta gani.
To shi wannan baki gani din ba ma ji kika yi. Saboda haka kamar yadda ka faɗa cewa mata, Malam Ibrahim Khalil ya faɗa cewa hasada Hasada a junansu akan al'amarin aure, wannan abun yana da matuƙar tasiri kuma yana da matsala a cikin wannan yanayi da muke ciki.
A junansu. Kina ganin wacce ce kut da ai ƙawata ce kut da kut.
Ai ba za ta gaya min ba daidai ba.
To kina ganin kut da kut ɗin nan ko sanda ma ta kwance kwance ke miki wuf, ba za ki sani ba.
Ai da shawarar da kike taka rawa.
Ba maganar saurayi ba, ba wub ba.
Ba ma kuma kila sai ta
Bari in ba da takaitaccen misali.
A gurguje.
Yauwa, a gurguje. Akwai matar da ni gaya min ake yi, kuma wacce take gaya min kamar uwa ce a wurina, cewa ƙawarta sai da ta yi kutun kutun da wannan zigar da labari da kaza, ta raba ta da mijinta, kuma ta zo ta aure shi.
A wannan yana da yawa duba.
To ai an sha yin haka ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Saboda kawai Wannan shi mutumin babu abin da ya fi so a rayuwarsa kamar naman kai. Ka gane? Yauwa, a farfesun a farfesu, yauwa, ita kawar ita kullum idan ta zo sai ta ga ana gyara naman kai, ana kaza ana kaza.
Ita kuma wataƙila sai ta ringa sakaci
Wai
Ita kuma kura ce.
Sai ta rinka wai ke yanzu kullum kaza kaza, haba ya za a yi ma a ce kullum kullum naman kai, kullum sai kin aikin naman kai, aikin nan da yake
Kullum sai kin yi mai
ce baiwa.
da wahala kamar kaza kaza kaza. To ya zan yi, shi yake so, a haba haba ai.
Ke kuma sai ki dinga masa abin da yake so.
Ke kika yarda.
To haka daga lokacin akwai sanda ya kawo naman kan aka bar shi ya lalace.
Saboda ba nemi zaman lafiya ba.
Saboda an ce in dai kina yi masa to kullum kawowa zai yi, amma in dai ransa ya ɓaci abu shikenan.
Ka san ɗaya daga cikin
Ba zai samu ba kenan.
Aka yi abin da suka yi ta faɗa, ya kawo abu ya lalace, ya kawo abu ya lalace, ya kawo abu ya lalace, abin har ta kai ga ya kai ga rabuwarsu ta aure. Ta tafi, bayan wasu lokuta ta zo ganin 'ya'yanta, sai ta ga wannan ƙawarta ta ce.
tarar da ita.
Ita kuma tana aikin naman kan.
Ta gyara
Ita tana aiki, shi take so ita can babu a house.
To mata dai gaskiya ya kamata a kiyaye.
Kuma wato za mu shakata da waƙa ta Faruk M Inuwa kafin mu damu ba da jama ga jama'a. Akwai wani abu guda ɗaya doguwa a kaji kuma nima ke bukacin kwakwalwata. Akwai lambar da ake turo mana da rubutaccen sako ko kuma rubutaccen sako ta hanyar WhatsApp akan lambar waya 07015038751, wato 07015038751. Ga masu son mu'amala da wannan shiri kai tsaye, musamman masu ba mu talla mu saka, kasan dan shi mai talla shi ke da riba, za a iya tuntuɓar mu ta 07015038751. Muna godiya matuƙa, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Komai.